To shi salatin wannan kalmar yanzu ina ga koda mun tashi gyara zan yi ta zali saboda ta yi kama da Hausa. Mai muni wani sai kamar mummuna. Akwai mummunan salati ne? Babu. Yi salati mai nuni muke cewa. Duk da cewa mun yi haka ne don mu kore wa mutanen da ba sa karanta kalmomin larabci. Sai muka ce mun gyara muna cewa salati mai nuni. Amma maimun din ya fi ba da fa'ida. Salatun maimunun. Salli salatan maimuna maimunun. Allah kai salati mai albarka a ciki. Duk salati mai albarka ne, amma in salati mai albarka maimun kenan. Amma mun tashi za mu ci shi.
Tambaya ta uku. Cewa malam, fassarar kalmar mai jummatu, mai lummatu, mai aufaru.
Su ma da an fassara mai jummatu. In aka ce jumma, aljummatu wani abu ne wanda duk akai yake faruwa akan mutum. Akan mutum in ya tara gashi, sai aka yi labarin hadisan manzo Allah na cikin Shama'il Muhammadi kan cewa wa kana jummatuhu tadribu shahama. In manzo Allah ya tara gashinsa jumma, ikan dan daura gashin ta sama, sai ya dawo gashin ina gogar kunnensa. Tara gashi shine jumma. Amma shi irin na Laraba wannan ya taru, annabi na dan kulle shi kaɗan a rage matsawo, sai a ɗan yi toliya, sai ɗan sauko ina shafan kunne, shine jummatu kenan. Ita kuma lummatu ko limmatu a shine gashin da aka taje shi, aka kwantar da shi, aka yi fakin ɗinsa baya ko hagu ko dama. Aufaru shine gashin da kawai aka taje shi ba a yi fakin ba. Fakin ana ɗaura gashi kamar taran, ana cewa fakin ko a sa ribon, a sa ribon, a sa ribon. Sai ya da Ummu Hani, yar Usain Ali, ta ba da.